أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيب قلوبنا أبو القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. Masu girma, masu kallonmu da sauraronmu na wannan tasha mai albarka, Alwilaya TV Hausa, muna muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka na Ƙamshin Aljanna. Shiri ne wanda muke kawo muku shi a cikin wannan wata mai albarka, wato wata na Almuharram, wata na juyayi, wata na wato bakin ciki, wata na zaman makoki na abin da ya faru dangane da waƙiyar Karbala. A cikin shirin muna kawo muku abubuwan da suka shafi ayyuka da kuma falaloli na ayyuka ɗin da makamantansu a cikin wannan wata na Almuharram. A zamanmakinmu da suka gabata mun yi magana akan abin da ya shafi wato kamar falala na abin da ya shafi ƙasa ta wato makwanci na Imamul Hussein alaihi salam. Duba da cewa idan aka ɗauko batun wato Karbala, kamar za mu iya cewa bayani ba zai cika ba idan ba a kawo abin da ya shafi magana dangane da sahabbai mataimaka wanda suka zama tare da shi Imam Hussein alaihi salam a wannan lokaci ba. Wato idan muka yi duba da wato sahabban Imam Hussein da irin gudunmawar da suka bayar da irin yadda suka sadaukar da rayukansu domin tsayuwa da bawa shi wannan imami na wannan lokaci wato dukkanin kariya da dukkanin abin da suka mallaka na daga wato dukiya, ahali da abin da ya shafi wato rayukansu gaba ɗaya. To lallai ba zai ainihin yi kyau ba a ce a yi magana abin da ya shafi Karbala ko a Imam Husaini ko falala na abin da ya shafi wani abu wanda ya shafi wannan waƙi'a ko shi Imam Husaini ba tare da an faɗi wato su ma falalolinsu wanda ya zo daga ainihin wato nasi ba. Wato ita falala, idan ana maganan falala a addini, to wani abu ne wanda yake ya kamata dole ya zama cewa wato akwai nassi na abin da ya shafi, ko dai aya ce ta yi magana akan wannan abun yana da falala ko yana da wani matsayi ko abin da ya kama da wannan, ko kuma a'a akwai ruwayoyi ne na wato hadisai kenan wanda suka zo suka yi magana akan wannan abun. To wannan shine sai zamanto yanzu ana da madogara na cewa kaza abu yana da falala ko yana da matsayi kaza, saboda ga dalili, ga ruwaya, ga nassi da ya zo ya magana a kai. Misali, muna magana ko da yaushe akan cewa Ahlul Bait na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam su ne mafifita bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba don komai ba saboda muna da madogara na nassosi da suka yi magana akan wannan. Alal misali, akwai ayoyi na Alkur'ani mai girma wanda suka zo suka yi magana akan wato falala da daraja da matsayi na Ahlul Bait, ayoyi daban-daban, wurare daban-daban, irin su ayatul tathhir da makamantansu, da ayatul wato zulqurba da makamantansu. Duk ayoyin da suke magana akan Wato matsayi da daraja na Ahlul Bait. Haka kuma idan muka dawo ruwayoyi, shi ma haka akwai ruwayoyi da suka yi magana wato a wurare mabambanta da kuma wato fuskoki mabambanta dangane da matsayi da daraja da falala da Ahlul Bait suke da shi, musamman wato a'immatu Ahlul Bait, wato nan imamai guda 12 ko kuma ma'asumai gaba ɗaya kenan mutum 14. Shi yasa za ka ga idan muka ce misali ma'asumai ne, Allah ya ba su wannan matsayi na isma, to muna da dalilai wanda suke tabbatar da haka. Kamar yadda muka ce akwai ayatu tathhir wanda tana magana ne akan isma ɗin Ahlul Bait alaihimus salam, da kuma cewa su waye zulqurba, duk mun zo wannan aya yayi bayani akan su waye zulqurba ɗinsa, da kuma cewa wane ne wanda suke wanda Allah yake cewa ulul amr, shi ma manzo yayi magana akan su waye ulul amr. To wannan shine abin da muke cewa. Misali kamar akwai dangane da Sayyida Zahra salamullah alaiha, mun ce ita ce Sayyida, wato shugabar matan duniya gaba ɗaya, saboda akwai hadisai da yawa da suka yi magana akai cewa Fatima sayyidatu nisa'il alami. Kaga wannan dalili ne na falalanta da ɗaukakanta da take da shi a addinin musulunci. Haka idan muka zo kan Imam Ali alaihi salam, akwai shi ma ruwayoyi banda ayoyi da suka sauka wanda aka duba sababin nuzul yana nuna akan Imam Ali ne, irin su ma'ana innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Wannan hatta a tafasir na Ahlus sunna nuna cewa ruwayoyi da yawa sun zo kan cewa manzon Allah sanda wannan aya ta sauka ya nuna cewa ta sauka ne wato wayannan khairul bariya, wato Ali ne da mutanensa za su zo ranar alkiyama a matsayin su ne wannan aya ta sauka a kan shi. Haka cewa irin su innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Ita ma sababin nuzul ya nuna cewa akan Imam Ali ne, ma'ana shine wakilin ko kuma shugaban wannan aya, wadda ma'ana in aka ce wannan wanda yake ainihin yin infaki alhali yana halin ruku'u ba kowa ne ba, Imam Ali ne. Ko da wani yayi a baya, to lallai dai ayar akan Imam Ali ta sauka. To irin waɗannan suna nan a daban-daban, da kuma cewa misali irin su hadisin cewa ana madinatul ilm wa aliyun babuha. Duk kaga wannan wato ruwayoyi ne da suke bayani akan falala na Imam Ali alaihi salam. Haka sauran a'imma, misali kaman Imam Hassan da Imam Hussein, akwai ruwayoyi birjik a littattafa na dukkanin al'ummar musulmi wanda suke yin nuni zuwa ga falalansu da ɗaukakansu. Daga ciki akwai cewa Hassan da Husaini shugaban samarin aljanna ne. Wannan ba ƙaramar falala ba ce, wannan ba ƙaramar daraja ba ce. Wannan shi yake nuna cewa dukkanin wani wanda za a ce yana da falala ko yana da ɗaukaka a musulunci, to yana buƙatar a kawo wato nassi da ya magana akan wannan domin ya zama shine abun dogara. Haka in wasu wurare ne, misali kamar mu ce Makka ko Madina ko wasu garuruwa ko wasu wato bagirai wanda ake girmamawa ko abin da ya kama da haka, to duk su ma yana buƙatar nassosi. Kuma da yawa za ka ga akwai nassosi wanda suka yi magana akan irin wa'annan. To don haka kamar yadda muka kawo ruwayoyi wanda su ne abin da muka dogara da su wajen cewa wato ita ƙasa ta Karbala, musamman ƙasa ta wato makwancin shi Imam Hussein alaihi salam, Ƙasa ce wadda take abin girmamawa, ta yadda ma saboda wato matuƙar girman da take da shi da matsayin da take da shi, bai halatta mutum ya najastar da ita ba da gangan, haramun ne. Kuma idan da za a ganta a cikin najasa, to fauran, ma'ana da gaggawa, wajibi ne a tsaftace ta daga wannan najasa da ta afku a gare ta. Haka kuma duk wani nau'in ihana, ma'ana wulaƙanci, bai halatta ba. Saboda mene? Saboda ruwayoyi ne da suka zo akan cewa wannan ƙasa mai albarka ce, wannan ƙasa tana da daraja, tana da mahimmanci. To don haka wannan shine abin da ya sa malamai suka gina fatoyinsu akan cewa to bai halatta a yi mata wannan abun nan na ihana ko abin da ya kama da haka ba. To su ma sahabbai na Imam Hussein, wanda shine maudu'in maganan mu, za mu ga cewa idan muka yi duba da abubuwan da suka yi na ba da gudunmuwa na wato kariya da suka ba Imam Hussein, wata iriyar kariya ce wadda take muna iya cewa ba a taɓa ganin irinta ba. Wata iriyar sadaukarwa ce wadda za a iya cewa ba a taɓa ganin irinta ba. Dalili a nan shine mafi yawan yaƙuƙuwa da ake zuwa, ko na musulunci ko ba na musulunci ba, to za ka ga akwai wasu ihtimaloli da suke zuwa wanda ake yin yaƙin nan saboda su. Abu na farko, ko dai ka samu akwai wato ihtimali na cewa wannan yaƙi mu ne za mu yi galaba. Saboda na farko dai ƙila za ka ga ko wato kamar daidai da daidai ake, wato wajen abin da ya shafi ƙarfi kenan. Can suna 100, nan ma suna 100, ko can mutum 1000, nan ma mutum 1000. Wannan kaga akwai ihtimali mai girma wanda yake nuna cewa za a iya yin nasara a wannan yaƙi. Ko kuma a'a, ko da ba su kai daidai da daidai ba, amma zai iya zamantowa ma'ana su wa'annan 100 ne, su wa'annan 50 ne. To shi ma wannan ba ba'id ba ne, duk da cewa an fi su yawa su yi nasara. Saboda haka ya faru a tarihi, ya faru a so da yawa. To shi ma wannan kaga wani abu ne wanda za a iya yin yaƙi ko da an fi ku yawa, saboda a ɗabi'a ta gudana kan cewa ba dole ba ne don an fi mutane yawa kuma a yi nasara a kansu. Haka idan ko da kuma misali ya fi ma wato bambancin ya wuce haka, ya kai misali a ce sun ninka sau biyu, ma'ana su 1 bisa ukun wanda suke abokanan gaba ne, to shi ma dai ana yin yaƙi a haka, akwai ihtimalin yin nasara saboda ya faru a tarihi da ana yin yaƙi a haka kuma waɗanda suke 'yan kaɗan su yi nasara. Ya faru a da da yanzu dai yana faruwa. Sannan kuma akwai wato wani ihtimali shi da cewa na samun wani abu na abin da ya shafi ko ganima ko abin da ya kama da wannan a yaƙi. Duk wannan wasu dalilai ne wanda suke sa mutane a su yi yaƙi ko abin da ya kama da wannan. To amma idan muka kalli sahabbai na Imam Hussein alaihi salam, za mu ga cewa dukkanin waɗannan abubuwan da muka kawo duk babu su. Na farko dai batun yawa, dama batun kai muƙayasar su da wayanda suka zo za su yaƙe su, to kwata-kwata bai mata su ba. Saboda wannan ana maganan kwata-kwata sahabban nan mutum 70 ne, ko ka ce ƙasa da haka. Su kuma makiya ana maganan kusan mutum 30,000. Idan ka kwatanta batun a yi muƙayasar su ma bai ma taso ba, saboda ba yadda za a yi a bisa kowane irin lissafi ka yi tunanin cewa wai wannan yaƙin waɗannan mutanen za su iya nasara. Muna maganan nasara ta zahiri, nasara ta zahiri wanda za a ce gashi yanzu wa'annan su ba iya kashe su ba, su suka iya yin kisa mai yawa a cikin wa'ancan makiya, ta yadda har makiyan nan suka tsorata saboda yawan kisan da aka yi musu, Ya sa su ja da baya. To wannan nasara ɗin muke magana. Saboda a duniya ko a wannan duniya in aka ce nasara, to ita ce dai nasara dai wadda take ta zahiri da ake ita ake magana. To ita ma mu ma yanzu ita muke magana, akan ta muke magana. Sannan kuma don haka ga kenan wani dalili na cewa akwai wani fata kan cewa za su yi wannan yaƙi don su tsira ko su yi nasara, kaga babu shi. Sannan abu na biyu, batun ganima wanda ake iya yin yaƙi domin kaiwa gare shi, shi ma kaga bai taso ba. Saboda sai kuna da wani yawa, kuna da wani adadi wanda ko kun zo daidai da makiya ko kuma kun fi su yawa ko kuma sun ɗan fi ku da kaɗan ko sun ninka ku ko abin da ya kama da wannan. To a irin wannan yaninnika shine za a yi tunanin cewa za a yi nasara, wannan abin da ya sa mutum ya zo yaƙi na ganima ya kai gare shi. To duk sahabban Imam Hussein alaihi salam duk babu wannan, amma za mu ga cewa tare da haka suka iya wato sadaukarwa, suka iya ba da jikinsu, suka ba da rayukansu, suka ba da ahalinsu, suka yi gwammace wato ya zamana cewa sun rasa komai nasu domin mene? Domin su ba wa Imam Hussein kariya bakin gwargwadon abin da za su iya matuƙar suna raye. Kuma wannan shine abin da ya faru. Wato madamar wato wato lokacin da ya zamanto cewa suna raye, to ba su ba da dama wani abu na cutuwa ya faru ya kai ga Imam Hussein alaihi salam ba. Sun ci gaba da bashi kariya, sun ci gaba da bashi dukkanin wani wato gudunmuwa da yake buƙata, har sai lokacin da suka ya zamanto ba sa duniya, sannan aka iya kaiwa gare shi. Daga cikin manya-manya wanda wato za mu iya faɗan sunayensu na wa'innan sahabbai masu girma na Imam Hussein alaihi salam, duk da suna da yawa, ɗaya wasu daga ciki misali za mu iya cewa akwai irin su Habib bin Muzahir, akwai irin su Hur bin Ziyad bin Yazid Riyahi. Shi ne wannan, shi Hur shi ne wanda da farko aka sa shi ya tsare Imam Husaini har lokacin da wato kwanuka na wato Ashura suka karatu, wanda daga baya ya yi nadama, daga baya ya tuba, ya koma ga Allah, ya yi wato da na sani na abin da ya aikata na tsare ɗan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wato kuntata masa da abin da ya kama da wannan. Wanda kuma abin sha'awa, yana daga cikin na farko-farko wanda suka fara yin shahada domin ya cika wannan alkawari, domin ya cika wannan sadaukarwa da ya yi na cewa yanzu ya fahimci kuskurensa kuma lalle a shirye yake ya yi aiki wanda zai nuna cewa ya tuba, tuba wadda take ta gaskiya, wato tuba taubatan nasuha kenan wadda ake so. Akwai irin su Habib bin Muzahir kamar yadda muka faɗa, akwai su Hanzala bin Asad Shabami, akwai Hanzala bin Marwata Hamdani, da irin su Zuhair da makamantansu, da su Wahab, da su Hajjaj bin Masruq, da gasu nan dai. Duk wa'annan manya-manyan wato sahabbai ne wanda suka ba da rayukansu, suka ba da dukkanin abin da ya kamata na abin da suka mallaka, domin su ga sun kare wannan imami na lokacinsu. Domin ya zo kan cewa Imam Hussein alaihi salam lokacin da komai duk sharuɗa suka cika na cewa yanzu fa babu wani abu da ya rage, babu wani makawa face wannan waƙi'a za ta faru, Imam Hussein ya tara sahabbansa kafin wato Ranar Ashura kenan, cewa na sani kun yi bakin ƙoƙarinku domin ku ga cewa kun kasance tare da ni. To amma na san da yawa ba ma'ana sun biyo ba ne domin mutuwa, sun biyo ni ne domin su raka ni, domin su kasance tare da ni a Kufa, inda za a sami wato jagorantar mutane a Kufa. Ba sun zo ne don a mutu ba, wasu da yawa, wasu wanda suke ba san yadda abin yake ba. To amma duk da haka Imam Hussein ya ba su, ya karɓi uzurinsu, ma'ana ya ce ya yi musu uzuri, ya musu hanzari kan cewa yanzu ga dare nan su riƙe ta a matsayin kamar abar hawa a gare su. Ma'ana mutum ya bi dare ya sirare, ya silale, ya tafi, ya koma cikin iyalinsa ba tare da wani abu ya faru da shi ba. Wanda wannan da yawa wasu an ce sun bi wannan shawara na Imam Husaini, kuma ya ce ba shi ba da wani abu na zargi a gare su, suna iya tafiya su je su ci gaba da rayuwarsu ko abin da ya kama da haka. To amma wayannan da muka kawo da yawa kenan wanda suka tsaya, lallai su ba su iya bin wannan shawara na Imam Husaini ba, ba su yadda da cewa su suna raye, alhali kuma wato imamin lokacinsu, imamin asarinsu, wanda yake shine waliyi daga janibin Allah subhanahu wata'ala akan bayansa, su su je su rayu, su ji daɗi, su more, shi kuma su bar shi a cikin wannan ƙangi, wanda kuma sun san mutuwa ce, sun san wato kashe shi za a yi, amma kuma tare da haka su tafi. Lallai su ba za su iya wato yin haka ɗin ba, tare da cewa shi ta janibinsa ya ce ba matsala, duk wanda ya ga zai tafi to ya ba shi dama. To wayannan da muka ambata duk su ba su iya yin haka ɗin ba. To idan muka kalli wannan wato tsayawa, yana nuna maka cewa mutane ne wanda yake sun san hadafin su, da ma'anar cewa sun san mutuwa ce, amma ba su da zaɓi a na cewa yanzu shi kenan dan Imam ya ce su tafi sai su kama hanya su tafi. Abin da yake wazifarsu a matsayinsu na mabiya, a matsayinsu na wato wanda suke tare da jagora, wanda suke tare da imami ma'asumi, shine su tsaya har lahaza ta ƙarshe na rayuwarsu domin su ga sun ba shi kariya da dukkanin abin da suka mallaka, ko da kuwa ya haɗa da ransu ne, kamar yadda ya faru. Wannan kamar yadda muka ce wani abu ne wanda yake ya faru na tarihi wanda ba za a taɓa mantawa da shi ba, kuma ba a taɓa ganin irin wannan sadaukarwa ba. Wannan kenan. Don haka a nan akwai ruwayoyi masu yawa wanda wasu daga imma ne, wani ma wasu ruwayoyin ma tun wato sukan koma har zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wasu Imam Ali shine ya faɗa kan cewa ga yanayin sahabbai na Imam Hussein, wato yanayin darajarsu da matsayinsu da falalan da suke da shi, saboda wannan aiki mai girma da suka yi na bawa Imam Husaini salamullah alaihi kariya a wannan lokaci da yake mai cewa halmin nasirin yansuruna, wato shin yanzu ba wani mai taimako da zai taimake mu, ko kuma ma'ana dai wannan kira ne wanda yake nuna cewa Imam Husaini yana nuna cewa shin yanzu ba wani wanda zai zo ya taimaka masa domin wannan addini na Allah subhanahu ta'ala a kare shi. Wannan kaga su wa'idan sahabbai su sun amsa wannan kira na Imam Husaini na cewa hal min nasirin yansuruna. Suka ce labbaika ya Hussein, labbaika ya imamuna. Suka tsaya da dukkanin wato ƙarfinsu da dukkanin jaruntarsu domin su ga cewa wani abu bai Kai ga Imam Hussein ba. Da yake ana nuna mana lokaci ya karatu, insha Allahu za mu tsaya haka, sai a zama na gaba insha Allahu za mu kawo, za mu ɗora daga inda muka tsaya domin ku ji wato ruwayoyi da yawa wanda suka yi bayani akan falala da girma nau'in nan sahabbai na Imam Husaini masu girma. Da wannan muke cewa assalamu alaika ya Aba Abdullah wa ala al-arwahi allati hallat bi fina'ik, alayka minna salamullahi abadan ma baqina wa baqiya al-layl wan nahar, wala ja'alahu Allahu akhir al-ahd minna li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.